Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 19.
Kashi na 19. Ƙwarai ko.
Kuma Sahihul Bukhari za mu mangara.
Na'am.
Eh, ɗauko mana Sahihul Bukhari, alaramma.
To.
Na farko, wannan shiri kada ku manta fa guda 100 ne. Kuma yau muke yin na 19. Ga waɗanda suke cewa ƙazamin hadisan nan da muke ɗaukowa cikin Bukhari da Muslim wai fassara Ƙur'ani suke, muka ce a'a, sai mun ɗauko muku ayoyin da wannan hadisin yake ƙaryatawa. Amma in kun ce fassara Ƙur'ani ne, to ku kawo ayoyin da wannan hadisi yake fassarawa.
Gaskiya ne.
Yau za mu je hadisin nan da ake cewa wai an wa Annabi sihiri a cikin Sahihul Bukhari, al-Mujalladu Sani, hadisi na 2175. Kuma bari ka ji illar da ke cikin hadisin, cewa an Aisha ta daga Aisha, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wai lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam suhira, an mashi sihiri, hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu sana'a shay'an wa lam yasna'hu, har abun zai siffantu gare shi cewa ya aikata wani aiki amma kuma bai yi abun ba. Zai ga ya aikata wani aiki kuma bai ma san yayi abun ba, yana yin abu bai san yayi ba. Idan ka je a Sahihul Bukharin kuma, mujalladi na huɗu, al-mujalladur rabi, hadisi na 5765, shi ma daga Aisha din radiyallahu anha, qalat, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suhira, wai an wa manzon Allah sihiri, kuma kana yara annahu yatin nisa'a wa lam ya'ti hunna wa lam ya'ti hinna, wai yana ganin ya je ma matan shi kuma bai je masu ba, amma shi sai ga ya je wurin su. Ha. Tambayar da zan yi shine, ni tambayar da gare ni, alaramma, yanzu in ya zama annabin mu sallallahu alaihi wasallam wai wani kafiri ne da ake kira Labidu shi ya yi mashi sihiri, har Annabi zai yi abu bai san yayi ba, zai zakke wa matan shi bai san ya zakke masu ba, to me makoma wahayin mu na Qur'ani da aka aiko? Eh? Tunda yana yin abu bai san yayi ba, zai je wani matan shi ya zakke wa matan shi bai san ya je ba. Kuma yanzu saboda tsaban mu daɗaɗa ma masoya Bukhari rai, mu yadda Annabi an mai sihiri yana abu bai san yayi ba, akan mu ƙaryata Bukhari, wai gara mu yadda an ma Annabi haka. Kuma wannan magana ya gaskata kafirai ce, saboda su kafirai ne su suka ce an ma Annabi sihiri.
Haka yake.
Ko ba haka aya ta ce ba? A cikin da Suratul Furqani da Suratul Isra'i duk sun yi wannan magana. Suratul Isra'i aya ta 101 ya ce iz yaqulu zalimuna.
إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Yaqulu zalimuna, tuna lokacin da azzalumai suka cewa in tattabi'una, shi Annabi Muhammadun nan ba kowa kuke bi ba, illa rajulan, face mutum ne mashuran wanda aka yi mashi sihiri, an sihirce shi.
Subhanallah.
Magana fa ta kafirai ce.
Ta kafirai ce.
To sai Bukhari ya ɗauko ya ce eh, da gaske ne an mashi sihiri. Suratul Furqani, wa qala zalimuna mana.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Kaji Suratul Furqani aya ta 8 kenan, wa qala zalimuna, azzalimai suka ce in tattabi'una, ba kowa kuke bi ba, illa rajulan, face mutum ne masuhuran wanda aka yi mashi sihiri. A'a, to kafirai suka faɗi maganan nan, wurin kafirai aka ji. To sai aka ga Bukhari ya ɗauko ta ya ce eh, kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam suhira, manzon Allah an mashi sihiri har yana yin abu bai ma san yayi ba, hatta kana yukhayyalu ilaihi annahu sana'a shay'an wa lam yasna'ahu, zai ga yayi abu kuma wannan abun bai yi shi ba. Wancan kuma da aka ce qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suhira hatta kana yara annahu yatin nisaa wala ya'tihinna, har zai ga ya zakewa matan shi kuma bai je musu ba. Wai sai aka ce wai wannan abu wai shine salar saukar Falaki da Nasi. Ka rasa abin da ya haɗa Falaki da Nasi da cewa an wa manzon Allah sihiri. Allah kuma ya ce ƙarya ne, walai yaj'al Allahu
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Ƙara mashi wata aya mana, ayar da wannan hadisi ya ƙaryata. Karanta ya ayyuhar rasulu balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالتي والله يعصمك من الناس.
Illam. Allah ya ce Annabi Muhammad ka isar da saƙo kawai, wallahu ya asimuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga mutane, duk abin da za su yi ba zai same ka ba. To kuma ka ce Allah bai kare shi ba, an mai sihiri. Allah ya ce wallahu ya asimuka, Allah zai kare ka, minan nasi, daga mutane, duk sharrin da za su yi maka Allah zai baka kariya.
Gaskiya ne.
Ni ba abin da ya bani haushi shine wai yanzu Bukhari Ɗaukaka shi da darajar shi ta kai ga da a ce wannan labarin da ya ba da ƙarya ne, gara a yadda amma manzon Allah sihiri yana abu bai san yayi ba, yana zakewa matan shi bai san wai akan mu daɗaɗa ma masoya Bukhari da shi Bukhari ya fa mutu jama'a.
Ƙwarai ku.
Yanzu darajar shi, mukamin shi har ya kai haka. Duk yadda muke son manzon Allah, Allah ya aiko mana shi, ya gaya mana kuma addinin mu shine mu girmama manzon Allah. Yanzu mun yadda haka kawai mu ce amma manzon Allah sihiri dan mun gani a Bukhari, mu ƙyale darajar manzon Allah? Kai dan waye kai? Eh, ni abin da ke mamaki, shi Bukhari dan waye? Ni wannan abin shi ke daure mani kai. Ga yawa a cikin Bukhari, ina so in gane, ku gaya mani ayar da wannan abin ya fassara.
A bata. Bata ko alama.
Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idha. Wannan aya gaya mani ina kai magana sirri ciki.
Babu.
Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas.
Babu.
Amma sai aka ce wannan abun wai shine sanadiyar sauka falaki da nasi. Ya ka zo abun wadda ciwa ciwa zaka ji an har hada an wuce, wai dan mi a dai gaskata Bukhari. To wannan hadisin da ya ce an wa manzon Allah sihiri yana abu bai san yayi ba, ƙarya ne. In akwai wanda ya sai tare ma Bukhari faɗa ya zo ya gaskata wannan hadisin, ya kawo ayar da ya fasara, ƙarya yake.
Ba a yi.
Ba a yi ba.
Ƙwarai.
Manzon Allah ba a taɓa yi mashi sihiri wai ya zo yana yin abu bai san yayi ba, ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Ba a yi wannan abun ba. Kuma ni abin da nake so mu dawo hankalinmu, wai mun san darajar manzon Allah kuwa? Wanda Allah yake gaya mana ɗaga sauti ma in ka zo gaban manzon Allah ka sake ka ɗaga sauti.
Ƙwarai ko.
Ayoyin suna gaba, za mu karanta su nan gaba. Wanda sautin kama in ka ɗaga sama da na manzon Allah, Allah ya ce duk ibada kama tana iya rushewa.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Amma kawai shi kuma wannan mutum Bukhari nan bai yi zamani da annabi ba, bai zamani da sahabbai ba, bai zamani da tabi'ai ba, bai taɓa ganin annabi ba, bai taɓa ganin sahabi ba, bai taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba. Amma wai shine zai ce amma annabi sihiri, annabi yana abu bai san yayi ba. Wai zan tambaye ku, wai mutum ya riƙa abu bai san yayi ba hankali ne don Allah?
A'a.
Ina so in tambaye ku.
Kishi hankali.
Ku gane wannan abun fa. Mutum a ce yana yin abu bai san yayi ba, don Allah hankali ne? Kuma yanzu da waɗanda ba musulmi ba za su zo su gaya manzon Allah irin wannan magana, kawai sai kaga an tada ƙura. Su ce yana abu bai san yayi ba. Amma wannan shi da yake ya riga ya shiga rigar musulunci. Ni abin da na so Buhari ya ce man shi kafiri ne a huta, amma da ya shiga rigar musulunci na aka samu matsala.
Gaskiya ne.
Billahi la ilaha illa huwa. Ka zai yanzu da wani kafiri ya faɗi wannan magana, cewa za mu kawai ƙarya yake, kuma duk jama'a za su ji daɗi shikenan. Amma yanzu da ya shiga rigar musulunci, he kawai ya ci mutuncin manzo Allah a yi shiru. Da kayi magana ma sai a taso ana makabara na la ilaha illallah a cika hauragiya. To Allah ya sa wannan abu mun san shirme ne, bai mana aiki.
Ƙwarai kuwa.
Ka gama wannan sallallamin mu ce ƙarya yake Buhari na abin da ya faɗa ba haka yake ba. Ka gama sallallamin he mun tambaye ka, ka gama, eh, mu ce to ƙarya yake. Nuce ƙasa. Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Ina ga sun mangaru.
Sun mangalo. Alhamdulillah.
Yaro man kaza. Wato shehin kwarkwata mai bakin sharri.
Ƙwarai kuwa.
Akwai maganganun da ya akan 'yan ɗariƙa. To ni ba ni zan ba shi amsa ba yau, don ya gane shi yaro ne. Marigayi Albani na Zaria shi zan sa ya bashi amsa cewa wai 'yan ɗariƙa jahilai ne, ya ce wai hitowa ahalus sunna ne ya sa dole suka tashi suke yin karatu.
Na.
Ya mance kuma duk malaman nasu wurin su suka yi karatu.
Tabbas.
Wai bayyana ahlus sunna wai shi yasa 'yan ɗariƙa suka tashi yanzu suka dage suke yin karatu. To kaga a yaro man kaza ke.
Man kaza ne.
Eh, to shi yasa za mu ba shi marigayi, Allah ji kansa da rahama, Albani na Zaria, Allah ya gafarta masa kurakuransa, shi zai ba shi amsa. Eh, yaro man kaza, bismillah.
Wallahi summa tallahi, duk mutanen ƙungiyoyin addini a wannan ƙasa, ba mu cire wa kowa hula ba, wallahi sun amfana da zuwan ahlus sunna. Mafi ƙarancin amfanuwar, an sa su sun tashi sun yi karatu. Wani da ya gaji littattafai a gidansu, sai dai kullum ai ta kaɗe musu kura, ba ya iya karanta.
Ni na san a Najeriya Ahlus Sunna ba su da malamai, amma Ahlus Sunna da yawa ba san ba su da malamai ba. Amma da za a kira wani taro a Kaduna, Ce 'yan ɗariƙa su ware can su karantar da 'yan Izala muktasar, 'yan Izala su ware can su karantar da 'yan ɗariƙa muktasar. Daga ran nan za mu fara rena kanmu.
Ya mangare shi ko bai mangare shi ba?
Ya mangare shi.
Kenan yanzu kai abin da nake so in tambaye ka, duk duniya ta san a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, Albani almajiri ne na Shehu Kabara. Shi kanshi Albani ya karanta wannan tarihin, sannan sauran malamai ma suna karanta shi, sannan shi ma da kan Sheikh Abubakar Gumi yana faɗa cewa ya yi karatu wurin Nasiru Kabara da ke Kano, kuma ɗan ɗariƙa ne. Sannan dukkan littattafan nan yanzu da kuka karanta, shin tambayar da muka yi, a daidai lokacin da aka bayyana aka kafa wannan ƙungiya, a lokacin ne cancak aka kwashe ku aka kai ku ƙasar kuka yi karatu, ko dama kuna nan hannun malaman kuna karatu? Malaman ku fa 'yan ɗariƙa ne, iyayenku 'yan ɗariƙa ne. Saboda haka yasa na ce in na baka amsa ma kamar na rago abun, bari in ba ɗan ƙungiyar ku. Ka san ko duk ƙungiyar ka baka kai wannan ba.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Saboda haka yaro man kaza.